Bacin rikici da aka samu tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da gwamnan jihar Borno da kuma na Yobe State akan cire sunan Kashin Shettima a taron da aka yi a jihar Gombe. An samu rikici a taron shugabancin jam'iyyar APC All Progressives Congress na Arewa maso Gabas da aka gudanar a ranar Lahadi bayan da Comrade Mustapha Salihu Mai Tamaki, shugaban jam'iyyar na ƙasa ya a yankin, ya gaza ambato sunan mataimakin shugaban ƙasa Kashi Shettima yayin da yake goyon bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake tsayawa takara a karo na biyu. Taron wanda aka gudanar a jihar Gombe ya samu halartar ministoci, 'yan majalisa da gwamnoni kusa da kuka daga yankin. Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC ya fito da ƙungiyar jam'iyyar APC na kan cewa dole ne Abdul abin nan Babagana Zulum, gwamnan jihar Borno, ya fito ya ba da haƙuri akan yadda suke zarginsa da kan cewa ya kai wa Abdullahi Umar Gandujen hari. Wannan kuma mataki da 'yan gabas suka ɗauka, arewa maso gabas sun ɗauka ne ganin yadda za a yi musu sakiyar da babu ruwa. Wannan dai hatsaniya ta fara ne daga arewa maso gabas, inda wasu suke tunanin idan aka zo arewa maso yamma ma ba lalle a samu jituwa ba, saboda Kashin Shettima yana da yara a kowane zone na arewacin Najeriya, kuma cire sunansa ba zai haifarwa da jam'iyyar APC ɗin ɗa mai ido ba. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, inda wasu daga tsagen Kwankwasiya suke masa shagube ga kan cewa tunda aka bashi shugabancin jam'iyyar masu suka san cewa jam'iyyar ta zo. Abdullahi Umar Ganduje dai a yayin da ake zargin cewa ana tunanin cewa shi za a ba wa mataimakin shugaban ƙasa ko shi ko Nuhu Ribadu, suna son su yi duk mai yiwuwa su ga sun cire Kashin Shettima, inda yaran Kashin Shettima irin su Zulum suka ce ba za su yadda ba, da kuma samun goyon bayan gwamnan jihar Gombe da gwamnan Yobe Mai Mala Buni, inda suka ja kunnen cewa idan aka kuskura aka cire sunan Kashin Shettima, to su baki ɗaya ma ba za su yi jam'iyyar APC ɗin ba. Gwamnonin dai suna kan kadamin gama mulkin su ne karo na biyu, inda ake tunanin babu yadda za a yi da su. Ba wani kujera illa ta sanata in ta kama. Wannan ne yasa za su iya amfani da wannan dama domin yakar Abdullahi Umar Ganduje akan kudirinsa, inda masana siyasa suke cewa da a ce ba za su nemi karo na biyu ba, to babu yadda za a yi wannan rigima da su, dole ya an samu wanda suka zame suka goyi baya domin na biyun da za su nema. Kashin Shettima da shi aka fara musulun musulun ticket, inda ake tunanin cewa a yanzu wannan musulun musulun ticket ɗin ba za ta yi aiki ba a takarar 2027, dole ne a canza. Wasu kuma suna zargin za a ba Yakubu Dogara ne dalilin jawo wannan hatsaniya, inda matasan jam'iyyar APC ɗin na jihar Borno da kuma sauran jihohin maso gabas suka ce ba za su yadda a cire musu Kashin Shettima ba. A yanzu haka dai kallo ya koma sama, inda Abdullahi Umar Ganduje neman Zulum da ya fi da haƙuri akan abin da ya faru a jihar Gombe, inda har yanzu ba a ji wata magana da ta fito daga jihar Borno ba akan cewa ko sun yadda za su ba da haƙurin ko kusan haka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.